أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A karo na 13, barkanmu da haɗuwa a wannan takaitaccen shiri gare ki yar uwa musulma. Hadisinmu na yau hadisi ne wanda zai nuna irin muhimmancin da ya kamata mace ta ba ma wa sha'ani na addinin ta gurin sanin menene hukuncin Allah Maɗaukakin sarki a kansa, da kuma yadda bai kamata ta bari kunya ko ta yi mata togaciya akan neman sani akan abin da ya shafi addinin ta ba. Hadisi ne wanda Ummu Salama, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta rawaito, inda take cewa Ummu Sulaimi radiyallahu anha, mahaifiyar Anas bin Malik radiyallahu anhu, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda take tambayarsa: ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min alhaq. Ya manzon Allah, Allah madaukakin sarki baya jin nauyin bayyana gaskiya. Fa hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat? Shin yana zama wajibi akan mace ta yi wanka idan ta yi mafarki? Ma'ana idan ta yi mafarki wanda mace wadda alkalami ya hau kanta za ta iya yi na mafarkin tarayya da namiji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa, ma'ana idan ta kawo. Sai Ummu Salama radiyallahu anha ta rufe fuskarta, ma'ana kamar ta ja wani mayafi ta rufe fuskarta, sai take cewa wa qalat: ya Rasulullah, awa tahtalimul mar'a? Shin mace dama tana yin mafarki? Ma'ana ita tana mamaki ne ko tana tambaya ne akan wannan abin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, eh haka ne, ma'ana abin da kike tambaya akan shi ɗin nan haka ne. Taribat yaminuki, ma'ana a hannunki ta yi albarka. Kamar wani lafazi ne wanda Larabawa suke amfani da shi wurin kamar a ce mutum idan ya tambayi abin da ba a tsammaci zai tambaya ba, ko kuma abin da yake alal haƙiƙa akwai samuwarsa amma mutum ma yake shakka a kansa ko rashin saninsa. Fa bima yushbihuha waladuha? To idan ba ta mafarki har ta kawo, ta yaya ɗanta zai yi a kamanceceniya da ita? Ma'ana dai a cikin wannan hadisi, wanda yake hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, za mu fahimci abubuwa da dama na abin da ya shafi sha'anin addini. Abu na farko shine yana daga cikin kaifin hankalin mace musulma ya kasance ta yi wa tambayar da za ta gudanar ta gabace ta da wani abu wanda zai zamanto mata shafa'a, ma'ana wani abu wanda zai bata kariya akan tambayar da za ta yi. Ma'ana tambaya ce mai nauyi. Ummu Sulaim radiyallahu anha ta gabace ta da faɗin inna Allah la yastahi min alhaq, domin abin da za ta tambaya mai nauyi ne, to bari ta yi kan da garki na ta ba ma wa kanta wani abu da zai ba ta ƙwarin gwiwar yin tambaya din. Abu na biyu a cikin fa'ida da ke wannan hadisin, za mu fahimci cewa mace tana kamanceceniya da namiji ta fannin hukunce-hukuncen idan mace ta yi wanka da kuma idan har mace ta kawo abin da za ta yi na hukunci na wanka da yake a hawa kanta. Abu na uku da ya kamata mu fahimta a cikin wannan, sai mu gani mafarki ɗin karan kansa ba shine yake tabbatar da hukuncin wanka ba har sai mace ta ga ruwa. Abu na gaba da za mu fahimta, za mu fahimci kunya ba ta hana neman sani addini. Ma'ana ba ta daga cikin kunya wadda za a yaba a ce mutum ya zauna cikin duhun kai da jahilci akan abubuwan da suka shafi addininsa, kamar yadda kuma ba shi halatta a kyamaci mace ko a ga laifinta ko ma har a faɗi kalmomi da suke nuna rashin kyautawarta idan ta yi tambaya akan abubuwa na addini, akan abin da ya shige mata duhu, matuƙar ba ta yi amfani da lafuza wanda suke nuna rashin kunya ba ne ba a zahiri. Balma waɗanda za su tuhume ta ko su ga laifinta su ne wanda za a yi mamakin me yasa suka yi haka. Mu gane cewa kunya wadda take ta haƙiƙa ita ce kunyar da mace za ta siffanta da ita ta kamewa da mutuntawa, ba wai tana nufin kunya wadda mace za ta zauna cikin duhun jahilci ba. A cikin wannan hadisin za mu fahimci damar da addinin musulunci ya ba ma wa mace na ta yi tambaya akan abin da ya shige mata duhu na addininta ga wanda yake namiji masani, wanda yake an san shi Ne mai mutunci, mai kima, amma fa ta yi ƙoƙarin kiyaye abin da zai iya buɗe ƙofa na fitina, domin a nan za mu ga ƙarara Ummu Sulaim da ta zo ta yi tambaya ne a gaban matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama, wanda wannan ya isa ya bata nutsuwa da aminci na zuci, kuma ya isa ya nuna mana darasi na cewa bai shi halatta mace ta irin waɗannan tambayoyi kai tsaye tsakaninta da namiji kaɗai a wani keɓantaccen yanayi wanda watakila zai iya buɗe ƙofa ta fitina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.